Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana in Allah yadda. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya tsare mana harsukanmu da idanuwanmu akan abin da Allah bai yarda da shi ba. Muna roƙon Allah ya yafe mana, ya ba marasa lafiyar mu lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, ya ba mu ikon yin da'a a gare shi kan wannan lafiya. Wannan harkar tsaro da ta dabaibaye al'umma, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, ya sa al'umma mu gane inda ciwon yake domin mu samu magani. Amin summa amin. Akwai taimako da na bayar zai kai shekara 1 ko 2. To shi ma shi zan sabunta ta yadda lokacin da za a faɗa ƙila akwai shagul ko wasu abubuwa wanda ƙila saƙon bai fito fili ba. Maganar kaza ta amare. Idan kina da yarinya wadda aka sa ranar aurenta bai wuce saura wata 2 ba ta shiga ɗakin miji, to ki daure ki mata ka haɗin kaza ko sau uku ne a wannan kwanaki 60 ɗin. Bayan kwana 20 a yi mata kaza, bayan kwana 20 a yi mata kaza. In Allah yadda, in dai abin da ya shafi gyaran jikin 'ya mace ne, idan kika yi mata wannan haɗin, to kin fito da 'yarki tsaf, sai dai a yi miki addu'a. A matsayinki na uwa wadda kika gyara 'yarki, kika yi gyaran aure, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Ku wayar da kanku, ku zamanto wayayyu mata. Kar ya zamanto ana ta maimaita abubuwan da muka fito a baya. A bar yarinya ta lalace, a bar yarinya bata san komai ba. Sai dai idan ta zo gidan miji sai ta samu matsala saboda wai an ƙi karantar da ita. Uwar bata karantar ba, yar uwar bata karantar ba, ƙanwar uwar bata gaya mata ba, an ƙyale ta. Irin matsalolin da muka fita a baya. Don Allah ku wayar da 'ya'yanku. Yanzu wasu maganin sanyi, wannan sanyin mara, idan za su aurar da 'ya'yansu ba sa iya sai musu. Ni na rasa wannan dalili. Shi addini abu ne mai kyau, abu ne mai tsari, abu ne mai tsafta. So yake a ki kai ta a haka a ta koro miki ita. Yakki ce shi kika haife ta, za ki san matsalolinta. Ko da yake laifinmu ne, ba ma jawo 'ya'yan a jikinmu bare ma su gaya mana matsalolin da suke fama da shi. Ka ga yarinya ta yi aure ta kira ka tana gaya maka magana, rantse da Allah kusan kullum, kullum sai an kira ni sabon aure. Malam, ni na an yi auren nan, ni yanzu tun da na zo gidan nan yau wata na 2, wata na 3, ni malam ban san komai ba, ban san abin da ake ci, an ce ana jin kaza, an ce in an yi aure ana kaza, ni ban jin komai ko ban san. Wallahi kusan ba rana da wahala rana ta fito ta faɗi ban samu waya ba ko saƙo ta text message ko WhatsApp kan matsalan 'yan matan da ake aurawa. Wallahi. Yaya iyaye kuma tashi mu gyara yaran nan. Wa zai gyara mana su? Abin da ba mu yi, ba mu yi. Na rasa ikon wannan ikon Allah na mutanenmu. Ki tashi ki gyara 'yan yake, abin ya zama ga buɗe wannan da ake ta magana, ba sai an yi fasikanci da yarinya take buɗewa ba. Mun yi magana buɗe wannan, akwai matakai, akwai zama akan tiles, akwai yawo ba takalmi, akwai ɗaukar abu mai nauyi, akwai struggle, tsalle-tsalle da sauransu da yawan tafiya, duk yakan sa mace ta buɗe. Wallahi ba abin da aka yi mata. Haka za ta je gidan miji, a ji miji ya ji ta faro, a yi ta samun ɗauki ba daɗi, ya ce shi ba budurwa ya aura ba. Kuma wallahi tallahi ba ta taɓa son ɗa namiji ba. Mun muku wannan karatu cikin a baya. To baki tashi ba, ke baki duba yanki ba, ko kuwa ma ita bata ma sani ba, ke ma baki sani ba, haka nan din kun Allah ya shirya. So ya kamata mu tashi mu gyara su. Ki ma yanki haɗin kaji, ki ga ikon Allah. Kuma wannan haɗin yana yi ne a cikin jikin budurwa musamman, ya fi tasiri. Amma ku ma wanda kuke cikin gidan auren ba a ce ku yi ba, musamman ga matar da ta haihu.
Musamman ga matar da ta haihu, ita ma za ta iya yin haɗin kaza ta yi amfani da shi domin ta taimaka ma jikinta da duk inda ya ɗan zurma ya wato ya kumbura, duk inda ya ɗan fashe ya cike duka. Gashi nan zan faɗa muku. Sai a nemi abin rubutu sai a rubuta. Kar a kira ni kuma a ce malam ka ce za a haɗa kaza, a haɗa kaza da meye ma da meye da meye, faɗan da na gaba ran nan. Kaza ake so a samu. Son samu shine kazan mu ta gida, ba agric ba. Sannan kuma a samu budurwar kaza, budurwar kaza wadda tana da ƙannai an ƙyanƙyashe su, ga sunan sun fara gudu, suna tsalle-tsalle sosai, sun fara sun aje fuffuke, sun haɗa gashi. Budurwar kaza ita ake samu. In an same ta sai a yanka ta, a fige ta, a cire kan, a cire ƙafafuwa. Ta wajen duburan kazan akan yi rami, sai a kwashe kayan cikin, a sa hannu duk wani abu da ke cikin cikin, hanji da huhu da ƙoda da anta da waye maɗaciya, duk a kwashe su. Ba sai an yanka ta ba. Ba sai an yanka ba. Duk a kwashe su, a wanke ta sosai, sai ki ajiye ta gefe. Nan kuma gefe dama ga kin tanaji riɗi, riɗi kantu kenan, simsim. An ɗebo shi an kamar rabin gwangwani, an tsitsince, an gyara shi, an duk wani datti an cire, ki ajiye shi gefe. Sai ki samu nonon raƙumi, nonon raƙumi, nonon raƙumi, shi ma sai ki ajiye shi gefe. Akwai wani ice wanda da a wancan haɗin ban ba da shi ba gaskiya, amma a hakan ma zai yi, amma wannan icen da aka samu zai ƙara taimakawa wajen ƙara gina jiki da ba da saƙon da ake so. Ina fatan a fahimce ni da kyau. Wancan za a ji bambancin wannan bidiyon da wancan. To shi ake samu, sai a samu kamar cokali ɗaya babba. Za ku yi mamaki. Garin ararraɓi, garin ararraɓi cokali ɗaya babba, sai a aje shi gefe. Sai a samu tafarnuwa, tafarnuwa ƙwallonta a ɓare ta, ita ma sai a aje shi a gefe. Kin haɗa su guri guda ko kin aje su ga sunan dai a gefe. Abin da zaki nan kuma can kin yi jajjagenki na yadda ake dafa kaza. Mata kun san yadda ake farfesun kaza. A ɗan jajjaga tattasai da tarugu da 'yar albasa, za ki ɗan jajjaga sai ki ajiye a gefe. In kika zo za ki ɗibi wannan tattasai da tarugu da waye da za ki zuba a cikin kazar. A cikin kazar za ki zuba. Sai ki ɗauko garin ararraɓinki sai ki zuba a cikin kazar. Sai ki ɗauko tafarnuwarki da kika ɓaɓɓalla ta ko ki ɗan daddaka ta ita ma sai ki zuba a cikin kazar. Sai ki ɗauko riɗi sai ki zuba. Sai ki ɗauko nonon raƙuminki sai ki zuba. Ya danganta ga yanayin yadda aka fafe wajen dubarar inda aka ɗura kayan. Idan zai kamu to a tattara shi a samu abu a ɗaure. Afuwan, za a zuba ɗan manja da magi, duk ana sawa. Magi da manja duk za a zuba a ciki, za a zuba. Nan inda aka zuba ɗin za a iya samun wani abu a ɗaure bakin duburar. Idan ba zai ɗoru ba, so a san yadda aka yi aka toshe bakin, sai a sa ta a cikin tukunya, sai a zuba ruwa. Nan ɗin ma a ɗan sa wani jajjage-jajjagen. Ina fatan an fahimta. Sai a rufe, sai a dafa. Aka dafa za a bar ta tayi luƙub sosai, ta dahu sosai. Ko da wannan kayan da aka sa na ciki ya fito daga baya ba matsala, amma abin da ake so dai a ciki suke aka dafa su. Ta dahu sosai. Za a iya ɗaukowa a ba yarinya bacin ya ta dahu ta ci, in bai ƙare ba ma a bar shi a ɗinɗima mata Haka za ta cinye kazan nan. In kwana 2 ce tana ci, labas. In kwana 1 ne ta ci, nata ne. Bayan kwana 20 a ƙara yin haka. Bayan kwana 20 a ƙara yin haka. Yakki ta je gidan miji. Mijin nan ya dingi surfa miki addu'a kenan. Allah Ubangiji ya sa a gwada. Kuma duk matar da ta gwada, don an gwaggwada, an gwaggwada sosai ma a baya, kuma an ba mu sakamako. So a gwada, kin sai ki gaya ma duk wadda take so ita ma ta gwada. Ga dai abubuwan nan na lissafa muku abin da ake haɗa. Na farko akwai garin hannu ararraɓi, na biyu akwai riɗi, na uku akwai nonon raƙumi, na huɗu akwai tafarnuwa. Allah ya ba da ikon gwada, Allah ya ba da zaman lafiya. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.